Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wurin ya masa ya keɓantar da shi. Fa in qabila zalika haka ake so.
Alhamdulillah, yau
Wa illa falyantadir alaihi lahu, in kuma bai gamsu ba sai dai ya ba da shawara wanda ya daidai da shi.
muna cikin hadisi na ihda wa talatun. 31.
Imam Al-Albani yana cewa cikin Zilalul Janna,
Yau za mu shiga hadisi 31 insha Allah.
wannan hadisi duk da ƙarfinsa bai kai wancan da yake da musulmai.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس، من لا يرحم الناس،
Ya ga gwamna ma bai kamata akwai maslaha nan da kuma akwai ikon da zai
من لا يرحم الناس لا يرحمه الله، لا يرحمه الله.
zai ya ga shugaban kasa ya keɓanta da shi babu laifi.
من لا يرحم الناس، من لا يرحم الناس لا يرحمه الله، لا يرحمه الله.
Alhali ya shugaban da shi. Saboda adalci. Saboda a yi wa shugaban kasa a ga shi
رواه بخاري ومسلم،
ko a shiga
رواه بخاري ومسلم.
in akwai maslaha a ciki.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Man la yarhamin nas, wanda baya yi ma mutane rahma, la yarhamuhullah, Allah kuma baya yi mai rahma.
Saboda ko saboda wani ya ji haushi kawai, saboda saboda wannan aikin gama garin jama'a. Muna fata Allah ya taimake mu. To, hadisi lokaci mai tsawo, kuma
Wanda baya yi ma mutane rahma, Allah kuma baya mai rahma.
muna fata Allah ya taimake Dr. Abu Bassam,
Man la yarhamin nas la yarhamuhullah.
Allah madaukakin sarki shi. Wannan da shi makaranta
Allah ya samu cikin ar-ruhama, masu rahma.
abin da koya musu
Hadisin yana koyar da mu tausayi,
al'umma, sauran jama'a
tausaya ma mutane,
almajiri ba da kokobo saboda
domin tausayi siffa ne na Allah.
community, manyan jama'a
Shi yasa Allah ya kira shi Ar-Rahman,
da sauransu wanda su suke lura da wannan abubuwa, suke Allah ya saka musu da
siffa ne na Allah. Cikin Rahman Allah
kamar da Allah ya tara mu nan addinin mu, saboda mu kan mu
ya yi mana, ya tausaya mana, har kafuri ma
madaukakin sarki ya karɓa
Allah ya mishi rahma, ya tausaya mai. Bai kalli kafurcin shi ba, bai kalli rashin ibadan shi ba, amma Ar-Rahman na nan duniya, domin shi ne wanda ya halicce mu, ya yi mana, ya tausaya mana a cikin rayuwa da mai bauta da mara bauta.
da nasoshin Qur'aninsa, ingantattun hadisansa. Alhamdulillah, za a
Saboda shi cikin wannan abubuwa ne Allah kuma yake son mu, mu kuma mu yi ƙoƙari ya so mu koyi irin wasu abubuwa haka, tausayawa, rangwamtawa a majunayenmu ko da junanmu zance,
Doktor zai yi ta'ala. Insha Allah za alladhi bi ni'matihi